Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya, muna gaishe ku, muna jinjina muku. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri namu na yau na ranar Lahadi 19 ga watan Nuwamban shekara ta 2023. Har ila yau muna cikin baƙin ciki, muna juyayin rashin da muka yi na 'yan uwanmu jami'an tsaro FDS sakamakon wannan taho gaman da aka yi tsakaninsu da wasu ƙungiyoyin ta'addanci a wurin nan da ake ce ma Tasilitan da ke da iyaka da ƙasar Mali, amma cikin jamhuriyar Nijar ne, babu nisa da wurin da ake ce ma Manakka. A jiya mun gaya muku cewa mun haye rashi babba wanda yake ƙasanmu gaba ɗaya baki ɗaya. Muna miƙa gaisuwar ta'aziyya zuwa ga 'yan uwa da amannan arzikin mutanen da muka rasa, musamman ma zuwa ga jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka. Abun baƙin ciki, daga ranar 26 ga watan Yulin da ta gabata kawo yanzu kusan wata 4 kenan, tsakanin ƙofar rago taho mu gama ko kuma abin da ake ce ma embuscade wanda aka yi sun kai guda 16. A sanadiyar ire-iren waɗannan hare-hare da kwantan ɓauna gami da ƙofar rago, a kaɗan mun rasa ɗiyanmu jami'an tsaro FDS 443, wanda wannan adadi ya limka adadin jami'an tsaro FDS kin da muka rasa cikin shekaru 2 ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Ya limka har so shidda a wancan lokaci cikin shekara 2. Lalle mun yi babban rashi. In mutum guda muka rasa, ƙasar mu ta yi asara, kuma za mu kasance cikin baƙin ciki, cikin juyayi. Mun rasa guda 59, saɓanin abin da ya ta faruwa can baya, wanda wannan adadi na 59 ya nuna cewa an ɗauki matakai na wadata jami'an tsaro FDS da kayan aiki da abokanan hulɗar jamhuriyar Nijar waɗanda suka yi ta ba su horo kuma gami su ma da kayan aiki. Muka wadatu da force spéciale iri-iri kala-kala. Kowa ya gani irin yadda ake gudanar da salon yaƙi da ta'addanci wanda aka yi ta samun galabobi iri-iri kala-kala tsakanin Operation Almahaou, Farautar Bushiya, Operation Saki da dai sauransu. To in aka ce wani abin ashe ya same su, in aka ce an kashe wasu daga cikinsu, in aka ce an yi ma wasu kwanton ɓauna, amma ba a iya hitawa a nuna juyayi, a nuna baƙin ciki, a sanar da uwaye da 'yan uwa da amannan arziki, a sanar da al'ummar ƙasa su yi addu'a, su neman musu gafara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ina adalci yake ga yunƙurin ɓoye labari na rashin da muka yi? Shin me za a ce ma uwayen ɗiya gobe game da wannan al'amari da ake yunƙurin ɓoyewa? Kai da za ka hitawa ba kumiya ba tsoron Allah, ka laɓe ƙarƙashin abin da 'yan réseaux sociaux ke ce ma faux profil, ka hito ka shara da ƙarya, ka ce ƙarya ce ba a yi komi ba. Shin anya ka yi tunanin gamuwarka da Allah subhanahu wa ta'ala gobe? Shin me za ka ce ma 'yan uwa da amannan arzikin waɗannan jami'an tsaro da Allah ya ƙadari rasa rayuwarsu saman filin daga, amma ka hito ba kumiya ba tsoron Allah ka ce ƙarya ce? Mutum ya tambaye kanshi, mu da muka hito muka faɗi, shin dan ba mu san ƙasar mu ta Nijar ne? Ko kuma a'a, hitawa mu faɗi mu ce ga abin ashen da ya samu ƙasar mu ita ce alama ta ba mu da kishin ƙasa? Ita ce alama ta muna murna ko muna farin cikin abin da ya samu 'yan uwanmu? Yau a jamhuriyar Nijar ga amince cewa babu shi guda ɗaya tilo mutum da za ya ɗaga hannun shi ya ce babu wata alaƙa ko wata dangantaka tsakanin wane da wane ko tsakanin wance da wance. Mun yi aure, mun aihu, muna da musulunci, muna da tabbastaka, muna da tsarin zamantakewar jama'a wanda Kowace ƙasa a duniya ana yi mana kallon girma da arziki ta hanyar kamanta mu da ƙasa ɗaya al'umma ɗaya. Wacce ce an riban mu a ce mu hito mu nuna jin daɗinmu don 'yan uwanmu sun rasa rayuwarsu wajen neman kare tamu rayuwa? In mai kwaɗi baya da hankali, to ya kamata mai saurare shi hankali. Abin da ya faru a daren Bukar da Tabankwar cikin wasu kasuwannai da ke ƙasar Mali iyaka da jamhuriyar Nijar. Menene gaskiyar maganar da ta ce an zo an yi ruwan bama-bamai an kashe al'umma waɗanda ba su ji ba su gani ba? Kamar irin yadda al'amarin ga ke faruwa tsakanin Isra'ila da Gaza. To Isra'ila tana faɗa da Hamas, amma sai ta sauke haushinta bisa ga Falastinawa talakawa bayan Allah. Sai mu ba da misali da wani bawan Allah wanda wani al'amari ya same shi da ake kira da suna Yawo, wanda ya rasa ɗaya shi biyu sakamakon wannan hari na Adaran Bukar da Tabankwar. Ɗaya yaron shekarar shi 7 kuma kurma ne. Ɗaya yaron shekarar shi 2. To shin wace amsa wanda ya yi sanadiyar aikata wannan aiki za ya ba da gobe gaban Allah? Shin da shi wannan yaro mai shekara 7 da wannan yaro mai shekara 2 su ma 'yan ta'adda ne? Shin anya kotun ƙasa da ƙasa da ake kira da suna CPI ta bar wannan abu ya wuce sun ɗunɗun ma ɗunɗun, ko kuma a'a karen da ya sha ƙwai kan shi take karewa? Babu wata siyasa ko wani kwaɗayin mulki ko wani son zuciya wanda za ya kalar da dangantakar da Allah ne ya assasa ta ba wani mutum ba. Kenan komin daren daɗewa sai an zamana an fuskanci juna. Don haka sheri, ƙarya, ƙazafi mu ba aikinmu ba ne. Amma za mu sadaukar da rayuwarmu wajen yin gwagwarmaya ta neman maido da tafarkin demokaradiyya, wanda ita ce hanya mafi a'ala wadda ke ba kowane ɗan ƙasa na birni da na ƙauye, mai kuɗi da talaka, kowane ɓangare yake, damar ya tofa albarkacin bakin shi wajen ayyukan gina ƙasa, saɓanin kama karya da wani za ya shigewa cikin ɗaki ya yi amfani da shawarar wasu tsiraran mutane waɗanda shi kan kanshi ba ƙamnar shi suke yi ba, shi kan kanshi ba son shi suke yi ba, illa iyaka suna kishin cikkunansu da aljakwansu. Suna da wata ƙeta, hasada da baƙin ciki da kushe da zuhudu a cikin zuciyoyinsu na neman a yi ramuwar gayya akan wane ko wanci, wanda shi ne babban bambamcin da ke da kwai tsakanin demokaradiyya da kama karya. Saboda haka ma kowa ya gani a jiya irin hukuncin da kotun da ke kula da ƙasashen yammacin Afirka ƙarƙashin ƙungiyar nan mai bayar da lamani ta UEMOA ta fitar na cewa ƙarar da jamhuriyar Nijar ta gabatar a gabanta, ta yi watsi da wannan ƙara ta hanyar cewa karen da ya sha ƙwai kan shi take ƙarewa. Ma'ana, halin da jamhuriyar Nijar take ciki, wa ya jayo shi? Takunkumin da aka samu wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar, a dalilin me aka sa shi? Waɗannan sojoji su suka yi sanadiyar wannan takunkumi. Kotu ta ce ko yanzu su koma su dibi kansu. Jayewarsu ita ce hanya guda ɗaya tilo ta maido da tafarkin demokaradiyya, a maido da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Shi kenan wuta ta mutu murhu, sai a jaye takunkumi. Amsar da kotun ta ba su ita ce wanda ya ɗama kura shi za ya banye ta, ko kuma wanda ya ga wuta shi za ya ɗebo ta. Muna jiran ranar 21 ga watan Nuwamban nan mu ji ita kuma kotun sai dai yawo wani hukunci za ta yankewa. Alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba. Duk wanda ya aikata abin da yake so, to sai ya yi da na sani. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.